Ne, Talatu ne kanwar shedan.
Ku dai ba a raba ku da sanda. Kun haɗe mun kai, kun mai da ni kamar ɗan uba a gidan nan. Ko? Na zama ba dai kenan.
To ai gaskiya ne. Ina ruwanka da sirrinmu? Akwai sirrin da zaka ji, amma kuma akwai wanda ba naka ba ne. Namu ne mu biyu ko? Sai dai kuma kai zai amfana.
In ƙara maka?
Haba, sai ka ce wani ɗan gudun hijira, ki bar haka ma ya ishe ni. Gaskiya babu abin da ya fi kwanciyar hankali dai.
Haka ko?
Ƙwarai, ai da ka zama sarki, banda ka samu kwanciyar hankali, zai fi maka.
Gaskiya.
Wato yau fa tsawon wata 2 kenan ba tashin hankali a gidan nan, muna zaune lafiya tun da Talatu ta bar gidan nan.
Talatu? Talatu kanwar shedan.
Ai ba za mu taɓa manta da Talatu ƙanwar sheɗan ba. Yanzu kuma kowane gida aka nufa oho sai Allah. Mai tsautsayi yana can bai san da ita ba. Da an gamu kuma shi kenan.
Allah kaɗai ya sani. Talatu kanwar shedan.
Nan. Nan bayan motar nan, eh, nan. Nawa ne kuɗinka?
300.
Ka riƙe har da canjin gaba ɗaya. Ah.
Innahu Suleimanu.
Ni kake wa koran aljanu? To bari in gaya maka. In ma wa ina Sulemanu ne ba inda zan je. Tunda ni mutum ce.
Ai nai mamakin ganin ki ne a gidan nan Hajiya yau kuma.
Au, mamaki kake yi ka gani a gidan tsohon mijina? To lallai malam baka san me ya aure ba.
Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, in mai gida ya fito ya ganki za ki min ta aiki na, kirfan asiri dan Allah Hajiya ki.
To kai gidan ubanka ne nan?
A'a, ki yi haƙuri Hajiya.
A'a, to bari in gaya maka yanzu fa. Na fi kowa kusanci da gidan nan kuma zan shiga lokacin da na ga dama. Daga yau ka fita idona, in ba haka ba sai ka rasa aikinka.
Komai naku yanzu ya zama iri ɗaya. Daidai da abincin kuma ɗanɗanonsa iri ɗaya ne, gaskiya kamata ce an samu bambanci. Kamata ce komai ya zama iri ɗaya ba.
Ka gan ka ko?
Kin ji wata magana kuma.
To ai gaskiya ne, kuma gaban ku na faɗa ba bayan gidan ku ba. Balle ku ce za a maimaita hali. A'a to.
To. Ya na ga fuskokinku ya canza ne kamar an baku takarda a hannun hagu na shiga kiyama.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma sai ku yi kora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ai dama na gaya maka tun a baya, idan har ni kanwan shi ce, kai ma ai yayan shi ne tun da gidanmu ɗaya.
Kinga, me kika zo yi a gidana?
Da alheri fa na zo ne.
Ƙarya ne. In dai zaki zo, to na tabbatar babu alheri a tare da ke. Sai dai ki shirya wani shiri yanzu kuma da wanne kika zo ki faɗa?
Kai ma ka riga ka san wannan ba abin da za ta zo da shi ban da sharri.
To, Hamisu in zo gidanka ko ka ce a bani ruwa, ba za ka girmama baƙo ba. Ni fa na je Islamiyya na sani, kar ka ɗauke ni jahila.
Kaga idan ba za ka iya fita da ita ba, ka fita ka kulle mu a cikin gidan nan ka bar mu da ita.
Kaga, ka fita ka rufe mu na ƙofar nan, ka bani dama. Dama Ban huce abin da kika mana ba, ban gama hucewa ba. Allah ya sa ke kika kawo kanki gidan nan da kanki, saboda haka sai dai a fita da gawarki ko kuma a fita da ke a karairaye.
Kun ga, ku yi haƙuri. Bari mu ji uzurinta me yake tafe da ke. In mantuwa kika yi, ki sani ba a wannan gidan kika yi mantuwa ba. A wannan gidan da kika sa na je na kashe kuɗi na kama. A nan kika yi mantuwa, nan hankalinmu ne ya kwanta muka dawo ainihin inda muke muka ci gaba da zaman mu lafiya.
Ƙarya kuke yi saboda ni ce kaɗai na kawo alheri cikin gidan nan. Kuma bari ku ji, ai lokacin da na shigo gidan nan dan na zo na zauna ne.
Ki buɗe baki baki magana. Wannan wargin da kike kawo min kin san fa ni ba ni da haƙuri. In yi duka ba komai ba ne a gurina. Kin sani.
To, yadda ka faɗa ni, in ma ka sa matanka sun dake ni sun kashe ni, to kasancewa mutum biyu ka kashe. Gawa mutum biyu za a ɗauka. Kaga? Ina ɗauke da juna biyu, kuma watan shi biyu a cikin ciki. Zan tararraye shi fiye da yadda nake tararrayan kaina. Kai kuma sai ka ci gaba da yi mun addu'a. Allah ya sauke ni lafiya. Ko kuma idan har kuna son mijinku, sai ku taya shi da addu'a. Allah ya sauke ni lafiya da ni da ɗana. Sai an jima.
Hajiya har kin fito ne?
Na fito sai wani lokaci.
Allah ya kiyaye. Gaskiya abin nan akwai wani babban al'amari. Allah ya kiyaye. Amma dai wannan matar da wani abin ta zo ina ga.
Assalamu alaikum. Kamis. Ani ka tsorata ni. Yadda na ji muryarka a wayan nan, hankalina ya tashi na ce bari zo ji me ke faruwa.
Zauna.
To ka zauna.
Yanzu wani abin al'ajabi ya faru.
To Allah ya sa alheri.
Eto alkhairi ne amma a cikin shari. Talatu ce ta bar gidana yanzu.
Talatu. Ba ta da hankali ne?
Tana ɗauke da juna biyu kuma na wani.
Ciki.
Kwarai.
Alhamdulillah. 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 Wato ban taɓa zaton zan zo in ji wannan da daɗin labari daga gare ka ba.
Ina jin baka fahimci abin da nake nufi. Talatu ce ba take ɗauke da cikin nan. Ba wata ba.
To sai me? Ɗa dai ɗanka ne, kuma ɗa ne na halal malak. Dan da aure aka haife shi. Sannan kuma duk tsiyar Talatu, duk tsiyarta wannan cikin ba za ta riƙe shi har abada ba, dole za ta haifar da shi. In kuma ta haife shi, nan da kwana kaɗan dole a dawo maka da shi.
Haka ne.
Talatu ƙanwar.
A kai haba da Allah, haba haba. Na san cewa za ka yi ƙanwar shedan. Amma kar ka manta tana ɗauke da ciki na, idan ta haifi ɗan nan ta zama uwar ɗana. In ka ce mata ƙanwar shedan shi kuma ɗan nawa me za ka ce mai kenan?
Wannan gaskiya ce ka faɗa. Kaga yanzu uwar ɗanmu ce. Mu ba za mu faɗi wannan suna ba kuma ba za mu bari a faɗe shi ba.
Yanzu da taƙaice so nake ka bani shawara me ya kamata in yi.
Eh, to kaga yanzu ya zama dole ka yi tattalin Talatu. Saboda ka san yawancin mata shi umai ne. Idan yanzu ka yi halin ko in kula, to babu tantama za ta zubar da wannan ciki. Saboda ka ganta ita ba fa tarbiyya ne da ita ba. Gaskiya ne.
Ka ba da shawara mai kyau.
Saboda haka kawai yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alheri kawai.
Ki yi haƙuri. Ni ma na yi kuka balle ke. Tun ɗazu abin da nake kenan ni ma.
Siyama, ni ma ban san lokacin da hawaye ya zubo min ba. Ban san lokacin da na yi kuka ba. Ba wai ina baƙin ciki da cikin ba ne. Sai dai ki duba ki ga Talatu fa wai ita ce za ta aihu da mijinmu. Yaushe ta shigo cikin gidan nan? Da a ce cikin nan a jikin ki yake. Zan ji daɗi in ji tamkar a ciki na yake. Amma shekara ta nawa? Shekara ta 11 a gidan nan, ke kuma shekarar ki 4 fa kenan. Kai, wani abu sai dai rabo.
Ni ma ke nake taya baƙin ciki. Shi ma Kamis ɗin tausayinsa nake ji. Saboda ni a tunanina da ya haihu da Talatu, gara cikin ya zube.
Siyama, kar ki sake Kamis ya ji maganar nan daga bakinki. Domin ba abin da Kamis ya fi so a duniya irin aihuwa. Don ko kyautar ɗa aka bashi, da gudu zai karɓa. Yana jin maganar nan zai ƙullace ki a zuciya.
To daɗin abin ma dai saki uku ya mata. Ba dama ta shigo gidan nan sai dai ta je can wani wurin ta reni ɗan. Gaskiya wannan abin bai yi ba.
Yin Allah ne Siyama, kar ki yi sabo. Sai dai mu zauna mu ma mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ya ba mu namu 'ya'ya.
Me cike maman baby? Nan da 'yan watanni kaɗan mun zama iyaye.
Ke kan bari Hanne. Baki ma sani ba. Da na gaya mishi wannan abin. Kin ga yadda fuskan shi ya canza? Yadda kika san su ma zai yi.
Matan fa?
Matan bari in gaya miki. Suna riƙe da abubuwa, suna jin labarin sai da suka saki komai daga hannunsu. Yadda kika san aiko musu da mutuwa akai. Allah na gode masa. Kai.
Amma kika ce har yanzu bai neme ki ba?
Da wasa ne? Wannan abun fa ya jima yana neman sa. Shekaran shi 10 da uwar gidansa, shekaran shi 4 da amarya. Har ya cire rai akan cewa zai samu ɗa. Ina gaya miki sai ya bugo min waya.
Kan dan shi ne.
Na gaya miki ko? Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Talatu, da Allah a ina kike ne yanzu?
Ni ina gidanmu fa. Bana zuwa ko ina yanzu, bana yawo, na daina.
Alhamdulillah, to in zai yiwu da Allah ina so in ganki ne, ya za a yi kenan?
Haba Kamis, kana uban ɗana, ka neme ni kuma ya ƙi yadda? Ai matsayinka ya wuce haka. Yanzu nan zan zo. In kuma gidanmu ne, bismillah, Umma bata nan ta tafi ƙauye.
To shikenan, tunda kina gidan zan zo in same ki a gida, kin ji?
Allah ya kawo ka lafiya.
Da gaske.
Ina ta ki tace?
Umma bata nan, ta tafi ƙauye. Mahaifiyarta ce bata da lafiya, kuma ka san ita ce babba a gidansu. To ta koma ta je ta kula da ita. Babu kowa tun wata 3 kenan rabonta da gidan nan. Daga ni sai ƙawata Hanne.
Allah sarki. Allah ya bata lafiya.
Allah sarki. Ban taɓa yin tunani zan ƙara ganin ka ba. Na yi tunani har abada. Gashi kuma Allah ya bani dama. Na ganka yau ina cikin farin ciki. Saboda idan ka binciko cikin zuciyata babu kowa sai kai.
Na gode. Amma yanzu ya kamata a ce mun yi magana mai muhimmanci ko?
To Abban Musa, ina jin ka.
Abban Musa kuma. Ina kuma na samu wannan suna Abban Musa.
Ai na riga na yi alkawari idan Allah ya bani namiji sai na sa takwaran mahaifinka. In kuma Allah ya bani mace zan sa mata Amina. Ummanka kenan.
Kin kyauta. Yanzu me kike buƙata? Kin san ya kamata a cikin kula da wannan cikin sosai.
To na tabbata kina da labari na wajen ɓangaren rashin haihuwa ko?
Ai jirgi ɗaya ya ɗauko mu. Baka gani ma haka ba. Na yi aure kusan huɗu, duk na shiga na fita. Allah dai ya sa rabon wannan yaron daga gidanka zai fito. Saboda haka kaka damu. Sai dai kawai ina so in fara zuwa asibiti da wurwuri, kuma ka san zan dinga cin abinci mai tsada, duk da dai a gidanmu ma ana cin mai kyau.
Kamar nawa kike buƙata ki haka?
To, ko da 300,000 ne zai isa tukunna. Saboda ban san wani irin abinci za a rubuto min a asibiti ba da sauransu.
Shikenan.
To, ni dai kai nake so, ba kuɗinka ba.
Ki turo min account number ɗin.
Kamis.
Ina jinki.
Ina son ka. A lokacin da na gane cewa ina ɗauke da juna biyu naka, sai na ji son ka ya ninku a cikin zuciyata. Ka san son uban ɗa, babu kamar shi. Amma na san cewa kayan min nisa, ba zan same ka ba har abada.
Lahiya, na ganka wannan lokacin saboda dai baka taɓa zo man da daddare ba.
Wato Umma, ina tafi da wani albishir ne. Wata gaskiya ba zan iya haƙuri in jira ba, dole sai na gaya miki.
Albishir kuma?
Eh.
Wani irin albishir ne?
Yarinyar da na aura, Talatu.
Shaiɗaniyar nan ko kar dai ka saki ka ce ma maido ta za kai.
Ba haka ba ne. Tana da juna biyu.
Juna biyu? A'a, albishir babban albishir. Ai wannan kawai daga ka ce zan ga manzon Allah sai ku albishir ɗin kiyama shi kaɗai za ka yi min wanda ya yi wannan daɗi. Alhamdulillah. A tashi mu ka kai ni wurinta. Tashi mu ka kai ni wurinta. Alhamdulillah, Allah na gode maka zan ga jika na.
Umma, ki yi haƙuri. Ai dare yayi. In so ke ki ganta ma ki bari. Goben Allah da sai in kawo miki ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Shi ina da rabon in ga jika na kafin in mutu. Allah na gode maka. Alhamdulillah, Allah ya sa alheri. Allah ya maka albarka. Wannan albishir ɗin da ka bani ya yi man komi. Na gode, Allah ya maka albarka.
Zan zo in koma.
To Allah shi tsare ka. To shi kenan, Allah ya tsare ka, Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Yau baka da wuri ba.
Wallahi na yawo ne da yawa, sannan kuma na ci gidan Umma na je na daɗe.
Daga nan kuma ka je gun Talatu ba?
Wa ya gaya miki?
Zuciyata mana. Ai na san ba abin da zai hana ka binta.
Haba siya ba. Ke ma kin san na je wajen Talata, ai ba gurin ta na je. Ko?
Ɗanka ka buge na. Na san haka zaka ci. Daga nan kuma sai ka je gun Umma ka mata albishir Talatu na da juna biyu ko?
Wannan ya zama wajibi a gare ni. Domin Umma ba ta da wani hawan jini da ya wuce na rashin haihuwa da ban yi ba. Tunda an samu maganin wannan hawan jinin, kin ga ya kamata in je in kai mata ko? Ku shirya mana abinci dan gaskiya yunwa nake ji.
Da dai mace zan haifa sai in yi mata takwara, kuma ga shi namiji ne. Amma na ji daɗin da ta ce tana son gani na.
Ni dai na fi son ɗa namiji, in ya so macen ta zo daga baya.
Mace ta zo daga baya? To ai ni daga wannan ba zan ƙara haihuwa da kai ba. Ko kana tunani waɗannan matan nan naka za su kawo maka mata? Ha, da ai tunta ne an yi shi. Ɗayan shekara 10, ɗayan kuma shekara 4. Amma kaga da Allah ya sa rabonmu ne a wata ɗaya sai Allah ya ba mu.
Ina jin ki.
Akwai wani sirri ne tsakanina da mahaliccina. Wataƙila za ka yi farin ciki a matsayin uban ɗana. Na yi alƙawarin in Allah ya yarda duk waɗannan halayya na mara kyau da na ɗauka. Insha Allahu na daina wani halin munafinci, gulma, duk na ajiye.
Idan kika haka gaskiya zan ji daɗi. Saboda ni kaina dama na fi so a ce ɗana ya samu uwa ta gari.
Insha Allahu. Har yanzu kana so na?
Ai dama ko a baya ba wai bana son ki ba ne. Halinki ne bana so. Kuma yanzu ko da ina son ki ma ai dole in yi haƙuri saboda bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Allah sarki Talatu, ya zama sanadiyar farin ciki na. Da a ce kina a gidan nan har yanzu, wallahi da ke ce mowa. Duk kin fiye man sauran matan inna shi gaba ɗaya. Da a ce ba saki uku yi miki ba, da a gidan nan babu ƴar gata irin ki, don ke za ki zama mowa. Yanzu cikin wata nawa?
Wata 2, Umma. Ai, Umma, na daɗe ina so in zo in same ki in nemi gafara da abubuwan da na aikata a baya. Da na samu wannan rabo sai na gane cewa duk kuskure na dingi, amma don Allah ki yafe mu.
Ai na daɗe da yayi miki Talatu tun da aka gaya miki samu rabo. Ai na yi miki wannan rabon ya wanke miki laihin komi. Ba ki da saurin laifi ai. Abin da nake so da ke, ki san dai abin da za ki riƙa ci. Kin san na san ku 'yan mata da yawo. Ki san inda za ki riƙa shiga kuma ki san abin da za ki riƙa ci mai kyau wanda zai amfane ki, amfani abin da ke cikin cikin ki.
Umma, insha Allah za a duba, za a gyara.
Kai kuma na gaya maka tun jiya ka kula da ita kuma kada ta saki ta kukan wani abu babu. Duk abin take so kai mata, kai mata.
Insha Allah.
Shikenan. Na gode, Allah ya muku albarka.
Na gode.
Na gode.
Hanne. Kin ga lokacin da nake mishi bayani, na nuna mishi na tuba na menene da hawaye na ga tausayi na ke da ya tausaya min. Shi ya tunanin shi wai fa na tuba.
Shagiya Talatu, ashe baki tuba ba kenan.
Haba Hanne, tun yanzu? Wai kin manta ne abin da na gaya miki a baya? Burina guda biyu ne a rayuwa. Na farko, sai na rama abin da wannan tsinannun matan nashi suka yi min. Kin manta? Jina-jina suka yi min fa a police station. Kina tunani zan manta? Kuma babu hanyar da zan rama wannan sai hanya ɗaya.
Wani hanya kenan fa?
Sai na fitar da su daga gidan Kamis. Sai na raba su da Kamis har abada. Burina na biyu shine sai na auri Kamis. Insha Allahu, idan har yana numfashi ina numfashi, sai na sake auren shi. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da shi.
Gashi kuma kin samu makamin a hannunki.
Makami kare dangi ma kuwa. Dan da wannan ciki da shi zan yaƙi gidan Kamis gaba ɗaya, sai na juya shi yadda nake so.
Talatu, me kuma zaki da shi? Ba dai alat ba.
Alat ɗin ne. 300,000 ne cas ya shigo account. Shi ma wannan alat fa babban makami ne fa. Da shi zan yi abin da nake so. Saboda shi wannan alat ɗin.
Ki bari dan Allah. Talatu, kina bani tsoro, ki ji tsoron Allah fa.
Kai gafara malama. Da ni da kewa ya fi kaucewa hanya.
To, aiki.
In ma nasiha ne ai ni ya kamata in miki.
Ke zaki min nasiha?
Aha.
Ta, Dija. To ai kwa Talatu duk wanda kike wa nasiha zai yi wuya ta tsallake siraɗi.
Awa abin da kike cewa.
Wallahi.
Shikenan.
Da na ganki da waya, kada ke ma an turo miki da saƙon.
Gashi nan kuwa shi nake kallo. Ya tura mata da 300,000. Iye?
Ta ce wai mu taya ta yi wa Abu Musa godiya.
Assalamu alaikum. Sannan ku dai. Ya dai? Lafiya lau dai ko?
Lafiya ba komai.
Ana gan ku da gaba ɗaya wani iri.
Ba komai, sako ne da aka turo min.
Saƙon me? To ita ma Talatu banda ita da abinta, me ma na turo muku wannan saƙon? Me na turo muku alert ɗin kuɗin da na tura mata? Wannan ayyuka kai.
Ba wani yi wa kai. Yi mata dai. Tun da muke da kai a gidan nan, kyauta mafi girma da ka taɓa bamu shine 50,000, amma ita ka ɗauki 300,000 ka bata a lokaci ɗaya, wata shegiyar iska sheɗaniya ko?
Ya isa haka Siyama. Ya kamata hankalin ki gwada miki cewa ba ita ne wa wannan kyautar ba. Abin da yake tare da ita ne wa wannan kyautar.
Haka zaka ta faɗa mana. In ba ta mai da kai wawa wanda bai san me yake yi ba, me a hidimar ciki da har za ta karɓi kuɗi 300,000? Iye?
Ni ne wawa? Ni ne wawan yanzu a gurinki?
A guri na kai ba wawa bane, amma a wajenta ai kai wawa ne. Da wayonka da komai har ta iya karɓan kuɗi 300,000. Iye? Daga farkon ciki, wannan in aka kai ƙarshe ba a san iya me za ta karɓa ba.
To wannan magana da ke faɗa ai a jahilce ke faɗa ta. Saboda biki san yare nan ciki yake ba. Wannan kamata ya ku bari wadda ta san yare nan ciki yake ta buɗe baki ta yi wannan maganar. Amma yanzu da abin da take buƙata ai mata, ai dole ai mata. Tunda ita sanya take ji. Siyama, ba na son tashin hankali tsakanina da ku. Jamila, ina son zaman lafiya. Amma na lura cewa abubuwan da kuke min suna nema su sa tura ta kai ni bango. Idan kuma tura ta kai ni bango, gaskiya abin ba zai daɗi tsakanina da ku ba.
Ba damuwa Kamis. Tun da muke a gidan nan baka taɓa yi mana goron aihuwa ba. Sai yanzu saboda wata 'yar iska a waje ta samu ciki da kai. Ba damuwa.
Ka san tana da aure biyu, zaman lafiya na shekara 2 ko aka samu. Daga nan ba a sake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidana har yanzu.
To, ka san tun farkon matsalar fa kai ka jawo ta a gidanka. Ko matsala ta farko ta haifar da matsala ta biyu. Matsala ta biyu ta haifar da ta uku. Sannan matsalar nan ta biyu ita ta haifar da abubuwa fa guda biyu. Matsala da kuma alkhairi.
Na gaya maka. Wato da a ce Jamila tana haihuwa bayan na aure ta, da ban ƙara aure ba. Haka zalika ita kanta Siyama da na aure ta da ta haihu, da me zai kasa nan ƙara aure? Ɗayan matsala kuma da kake magana, ai na gaya matan a baya, ita ce hanyar da za a iya bi ya kasance an samu zaman lafiya a gidan nan. Shi yasa na yi haka.
To yanzu mu bar wannan magana mu aje ta a gefe. Ya labarin maman bebi?
Maman Bibi tana nan. Ai ciki ya girma, ya kai wata 4. Kwanan nan ɗanka Suleiman zai samu ƙani.
To Allah ya sauke su lafiya.
Amin. Amin. Sai dai fa gaskiya ko akwai tashin hankali a gidana. Saboda yanzu haka akan maganar juna biyun da Talatu take da shi. Haba, ba ƙaramin tashin hankali ake ba. Rigimar yau daban ta gobe daban.
To ai ba su da laifi. Kawai dai haƙuri kawai za ka yi ta yi da su. Dan gaskiya sun fi ka gaskiya.
Sun fi ni gaskiya fa kace. Ai ya kamata su taya ni murna. Haihuwa fa abu ne da na tsaye ina nema, gashi Allah ya bani yanzu.
Wato abin da baka gane ba shine ba wai ɗanka ne ba su so ba. Talatin ce ba su santa, saboda idan baka manta ba, ba zaman arziki aka yi a gidan ba. Haka kuma ba su yi rabuwa irin ta arziki ba. So kaga duk wani ci gaba da ya zo in dai daga ɓangaren ta ne, to ba za su karɓe shi ba. To sannan kuma kai kanka ɗin ma anya baka karkatar da hankalinka wuri guda ba kuwa? Duk da cewa ka san cewa Talatu ba aure tsakaninku.
Haka ne, amma abin da ya kamata ka gane shi ne dole in karkata hankali na akan Talatu. Ba dan komai ba illa saboda tana ɗauke da juna biyu kuma ina son ɗan nan. Haka zalika ɗan nan shine farin cikin mahaifiyata.
To ka gani ko? To indai haka ne ina ganin gaskiya sai dai ka yi ta haƙuri da su kuma ka riƙa lallamun su kana kuma ba su haƙuri.
Na ji shawararka, zan yi ƙoƙarin da na ba su haƙuri, amma fa ka sani akwai iya Tsawon lokacin zan iya ɗauka ina ba da haƙuri, ina lallami, musamman wajen ƴa mace. Idan aka ƙi ji, shikenan, ni ma sai in hau dokin nan.
Kaga goga kenan ba da kanka asari. Ka je gida ka ce ya faɗi.
Bari in je.
To shi kenan. Sai ya jima. Allah kiyaye. A gai a isa mun da gaisuwa da Allah.